Kallo, a wannan bidiyo ɗin za mu ci gaba da darasinmu na factorization. A bidiyon da suka gabata mun fahimci cewa tsakiyar nan akan bamu lambobi ne guda biyu. A yau kuma mai kallo zai ga an bamu namba guda ɗaya. Abin da mai kallo zai yi matakin farko shine za ka duba y square ka. Menene a nan ɗin shi? Akwai namba? Idan babu namba a nan, to sai ka ce ka samo nambobi guda biyu, idan ka tara su su baka minus 5, in ka yi times ɗin su biyun da juna su baka minus 14. To sai mu ce nambobi nawa ne guda biyu muka tara za su zama 5? Sai mu gwada, mu ce 2 plus 3, mun samu 5. To mu gwada times ɗinsu, sai mu ce 2 times 3, mun samu 6, wanda 6 kuma ba 14 ba ne. To iya nambobi da za mu yi kenan, za mu iya amfani da 4 da 1, shi ma zai ba mu 5, kuma shi kuma ba zai ba mu 14 ba. To tunda mun yi haka bai ba mu ba, sai mu ce to yanzu nambobi guda biyu idan muka yi times ɗinsu da juna su ba mu 14. To mun sani 2 times 7 zai ba mu 14. Yawwa, to mun samo shi. To sai mu ce ɗaya daga cikin waɗannan mu ba shi minus. Sai mu ce to 2 minus 7, ma'ana ana bin ka bashin bakwai sai ka biya biyu, zai zamanto maka saura biyar. Kenan idan ka ɗauko kai 2 times 7 ka samu 14 ɗinka. Sai ka ce to 7 minus 2 zai baka 5. To kenan 2 da 7 in kai tara su da juna, akwai hikimar da za mu yi ya ba mu biyar. In mun yi times kuma zai ba mu bakwai. To bayan mai kallo ya samo waɗannan lambobi guda biyu, abin da zai biyo baya sai ka ce nan minus ne, nan minus ne. Da zarar ka ga nan minus, nan minus, to idan ka zo saka su a tsakiya, tsakanin ƙaramin numban ka da babban numban ka shi ma ya zamo minus. In dai ka ga minus nan minus, tsakanin babban numban ka da ƙarami, wannan shine babba, wannan ƙarami, to tsakanin su ya zamanto minus. Mai kallo sai ya ce equals to y square, za mu ɗauko 2 ɗinmu, sai mu ce to shi tun da shi kan ba komai a gaban za mu sa masa plus 2, sai ka haɗa masa, sai ka haɗa shi da y. Sai muka ce in nan minus ne, nan minus ne, tsakanin ka saka ƙaramin numban ka, to za ka saka minus kafin ka ɗauko babban numban ka. Sai mu ɗauko 7 ɗinmu, sai mu ce 7y. Yanzu mun yi simplifying tsakiyar nan, sauran minus 14 ɗinmu, sai mu ce minus 14. To bayan mai kallo ya yi haka, abin da zai biyo baya muka ce ko da yaushe ka yi equals to, ka buɗe bracket guda biyu, ɗaya sai ka ba da gap, sai ka sake buɗe guda ɗaya. Bayan mai kallo ka yi haka, abin da zai faru muka ce ka ɗauki duk abin da yake cikin nan ya shiga cikin bracket. Sai mu ce y square plus 2y, mun saka shi a cikin bracket. Sai muka ce to minus, ka saka minus a nan, sai ka ɗauki 7y da 14y, sai mu ce 7y minus 14. To ka ɗauki wannan ya shiga bracket, wannan ya shiga. Sai muka ce sai ka duba bracket ɗinka na farko, menene a tsakiyar nan? Plus ne? Nan plus ne? A'a. To duk abin da yake nan ka tabbatar shi za ka saka a tsakiyar nan, sai ka saka plus. Nan plus, to can ma ka mai da shi plus. To bayan mai kallo ka yi haka, abin da zai biyo baya sai ka ce mene akwai a nan? Akwai a nan. Eh, nan y ne, nan ma akwai y. To sai ka fitar da shi waje. Bayan ka fitar da y ɗinka waje, muka ce sai ka ja layi a nan, ka ja layi a nan. Wanda ka fitar wajen nan sai ka saka shi a ƙasan inda ka ja layi. Sai mu ce ga y, ga kuma y. Ka gama da wannan, sai ka je ka na biyu, sai ka ce to menene akwai a nan? Akwai a nan. Akwai y a nan, nan ba y. Akwai 7, nan ba 7. To amma bakwai shin zai shi ƙarami ne, zai iya shiga cikin 14? Sai mu ce to a cikin 14 muna da bakwai guda nawa? Za mu samu guda biyu. Saboda haka ƙaramin sai ka fitar da shi waje. Sai mu ce ga bakwai ɗinmu nan a waje. Shi ma kamar yadda ka yi wannan, ka ja layi a nan, ka ja layi a nan. Sai ka ɗauko wanda ka fitar waje ka sauke shi a ƙasa, sai mu ce 7 7. To bayan mai kallo ya yi haka, abin da zai biyo baya sai ka yi equals to, sai ka sa y ɗinka wannan ka sauke shi, sai ka buɗe wannan bracket ɗin haka.
Sai mu ce to nan y guda ɗaya, y guda biyu, a cire y ɗaya, muna da y guda ɗaya. Plus, sai mu sauke plus ɗinmu. Y ya tafi da y, 2 ya rage, sai ka sauko da shi ƙasa. Sai mu saka minus ɗinmu, wannan ga 7 ɗinmu shi ma sai mu sauko da shi, sai mu buɗe bracket ɗinmu. Idan ka buɗe bracket ɗinka, in ka ga dama kana iya simplifying wannan. Yadda muka yi wannan kana iya masa haka. In kuma ka ga haka zai baka wahala, sai ka ɗauki abin da yake cikin bracket ɗin nan ka maimaita. Sai mu ce y plus 2, to nan ma sai ka ce y plus 2. To bayan mai kallo ya yi haka, sai ka ce to equals to, sai ka buɗe bracket guda biyu a jikin juna. Bayan ka buɗe bracket guda biyu a jikin juna, sai ka ɗauko abin da yake waje, y minus 7, su shiga cikin bracket na farko, y minus 7. Sai ka ɗauko bracket guda biyu nan ka ɗauki ƙwalli ɗaya, sai ka ce to mun ɗauki na farko y plus 2. Ka yi factorization ɗin wannan tambaya. Idan mai kallo ya ɗauki wannan bracket guda biyu ya yi expansion, ma'ana ya buɗe su, zai sake komawa zai samo wannan tambaya ɗin. Mai kallo, ka yi subscribing, ka kuma yi following ɗinmu, ka kuma yi recommending wannan bidiyon wa ɗan uwa da abokai.